Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da shiga wani tunan albarka mai suna Forex Scientist. Idan wani farkon shiga cikin ina ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙawaci duk da sabon bidiyo za na notify ɗinka kuma za a ga bidiyon. Kamar yadda aka sani, muna da VIP group wanda muke ba da update akan abin da shafi forex trading da arbitrage da kuma online platform. Don da yake so shiga cikin wannan VIP group, ya danna mun subscribe, ya turo mun screenshot, kuma insha Allah zai kashi a cikin wannan VIP group din. Kamar yadda aka sani, a cikin wannan VIP group din muna ba da update ne akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage da kuma online platform. Insha Allah marabi yanzu ma na zo muku da wani sabon bidiyo, don haka a biyo mu a cikin bidiyon domin a ga abin da bidiyon ya kunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shiga ne tun albarka mai suna Forex Scientist. Idan ne farkon kan shi ina ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa da na ɗora sabon bidiyo za notify ɗinka kuma za ga bidiyo. Akwai VIP group ɗin wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage trading da kuma online legit platform. Duk da yake so shiga cikin wannan VIP group ɗin, ya danna mun subscribe, ya turo mun screenshot, insha Allah zan saka shi a cikin wannan VIP group ɗin. Insha Allahu rabbi, yanzu zan yi bidiyo mai matuƙar muhimmanci, ko na ce zan ci gaba da yin wannan bidiyon da nake yi akan unlimited cardless trading wanda ake yi a cikin Binance. So na yi bidiyo da dama a kansa, so but amma kowane bidiyo idan na yi akwai abubuwan da nake ƙara jan bayani akai, kuma kuma ce abubuwan da nake ƙara yin bayani akai. So yau insha Allahu rabbi yanzu zan yi bidiyo akan cardless unlimited trading wanda ake yin sa da Dogecoin. So insha Allahu rabbi zan yi bayani yadda ake yin cardless unlimited trading a cikin Binance da Dogecoin, kuma mutum ya yi ya bi process ɗin ya samu riba. Insha Allahu rabbi zan yi bayani dalla-dalla yadda za a fahimta. So da farko dai, kamar yadda kuke gani, ina cikin Binance ɗina. So da farko dai mutum sai yana da USDT, ko nace sai mutum ya siya USDT, sai mutum ya siya dala. So insha Allahu rabbi zan yi bayanin yadda mutum zai siya dala da yadda mutum zai yi trading ɗin da yadda mutum zai yi withdraw. Kuma insha Allahu rabbi a ƙarshen bidiyon nan zan yi live withdrawal, ma'ana zan yi withdrawing daga cikin wannan Binance ɗin nawa, na yi withdrawing ɗin kuɗin, na zara kuɗin su shiga account ɗina na banki, kuma na nuna muku alert ɗin ku gani. Bayan na sai dala, na yi trading ɗin, sai na kuma na yi withdraw, na cire kuɗin daga nan cikin Binance su shiga account ɗina na banki. So insha Allahu rabbi yanzu zan fara bidiyon kai tsaye. So da farko idan mutum ya shigo cikin Binance ɗinsa kamar haka, abin da zai fara yi shine zai siya dala. Zai je ya P2P ya siya dala. So idan zaka P2P ka sai dala a cikin Binance, zaka shigo na wajen da aka rubuta wannan wallet ɗin kamar haka, kun gan shi, sai ka taɓa. So idan ka taɓa zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, farko zai buɗe ma kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, za ku ga nan wajen za ka ga zero, saboda in baka da, ni yanzu ina da dala 126.79. So amma kai za ka ga zero saboda baka sai dala ba tukunna. So zan yi bayanin yadda mutum zai dala. So misali da ka shigo nan wajen naka sai ka ga zero. So sai za ka je ka sai dala. Farko idan za ka sai dala, abin da za ka fara yi shine sai ka shigo nan wajen da aka rubuta wannan funding ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai buɗe ma waje kamar haka. In ya buɗe ma waje kamar haka, sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta P2P, gashi nan kun gani, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan P2P ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi direct za ka ga ya buɗe ma haka. So za ka ga farashin dala. So farko idan ka shigo wannan pejin, abin da za ka fara yi shine ka tambayi kanka me kake so ka yi. So kake ka sai dala ne ko kuma so kake ka sai da dala? Idan so kake ka sai dala, to buy kenan. Idan so kake ka sai da dala, to sell kenan. To yanzu ni ina so na sai dala ne. Ina so na sai dala, ina so na yi buy ɗin dala. To kamar yadda kuke gani, nan wajen ga buy, nan kuma wajen ga sell. So kawai sai na taɓa wajen da aka rubuta buy ɗin nan, already za ku gan shi ma a kai yake. So shi kenan, tunda a kai yake, kawai abin da zan fara yi shine da na tabbata a kai akan buy yake, kawai sai na zo nan wajen. Sai na zo na dudduba nan wajen, zan fara dubawa, na dudduba. Kun ga ga merchant merchant kala kala, ga wannan, ga wannan, ga wannan. So duk za ku gansu suna da yawa. So amma farko abin da zaka fara yi shine zaka fara zuwa wajen da aka rubuta filter first kenan. In ka zo wajen da aka rubuta filter, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, za ku ga ya buɗe muku kamar haka. In ya buɗe muku kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan wajen. In ka taɓa nan wajen, to sai ka ga dala nawa kake so ka siya. Misali Kamar yadda na ce, mutum zai iya farawa da $10. So sai kake so ka sayi $10. To farko abin da zaka fara yi shine sai ka ɗan duba farashin dala. Kun ga wannan dala tana 706. To kaga kun ga kenan dala 100 za ta kama ₦7,000 kenan da ɗan wani motsi. So kace ka yi searching nan. Idan kuka duba, za ku ga ɓangaren wa'anda ake kakkawo muku a nan wajen. Za ga wannan na farkon daga kan 140,000 ne zuwa kan 148,000. Wannan kuma daga kan 100,000 ne zuwa 220,000. Wannan kuma daga kan 159,000 zuwa kan dubu hamsin ɗari da hamsin da tara. Nan kuma gashi. To za ku gansu duk alhawa ne. To amma kai kana son wanda zai zama da cewar akwai kuɗin ka. Kun ga ai duk a nan wajen kai wanda kake so ka saya na 7,000 ne da ɗan ɗigo, wato $10 kenan. To duk wa'annan kuma kowanne nasa daga kan shi sai kana da ₦140,000 zuwa 148,000 zai iya sayan maka da dalar. Kun ga wannan na farko kenan. To shi kuma wannan gashi nan, shi kuma daga kan na ₦100,000 zuwa kan ₦220,000 zai iya siyar maka. Wannan kuma daga kan ₦159,000 zuwa kan ₦159,400 da 400,000 da to dai gashi nan. To ya za a yi ka samu wanda zai zama na cewar kuɗinka yana ciki? Yauwa, kuma in case abin da na manta ban faɗa ba shine za ku ga nawa wani zai iya ganin nasa nan wajen, baya ganin naira ɗin nan. Sai ka tabbatar da cewar wajen nan NGN ne a wajen. In ba NGN ba ne, za ka taɓa haka. In ka taɓa haka misali, sai ka zo ka nemo NGN kamar haka, sai ka rubuta N, sorry, NGN. So kun ga ya fito, sai ka taɓa shi haka, sai ka tabbatar da cewa wannan wajen NGN ne. To shine za ka dinga ganin irin naira naira ɗin nan, za ka dinga ganin naira. So ni yanzu abin da nake so shine ina so a nuna min wanda za su iya sayar mun daga kan ₦7,000 ɗin. To kawai sai ka taɓa wajen da aka rubuta filter, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wajen da aka rubuta search, sai ka rubuta 7,000. Gashi nan, kawai sai ka taɓa wannan search ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, so za ka sun kawo maka ɓangaren wanda za su iya siyar maka. Kun ga wannan ya ce daga kan 5,000 zuwa 449,000. So kun ga kenan wannan kuɗin ka yana ciki. Wannan kuma daga kan 6,000 zuwa 499,000. So kaga kenan duk wanda za ka gani, za ka ga cewar akwai kuɗin ka a ciki, akwai adadin yadda kake so ka siya a ciki. So sai ka zo nan wajen misali, yauwa, misali sai ka zo ina zuwa. Yauwa, misali sai ka zo nan wajen, gashi nan wajen, sai ka duba nan wajen, gashi nan inda aka rubuta 555 trade, sai ka duba wane ne yayi trade da yawa. Kun ga wannan yayi trade so 559, yana 90%. Wannan yayi trade so 3,130, yana 100%. So kun ga yana da kyau mutum ya dinga duba percentage. Kun ga yanzu kamar wannan da yayi 100 percentage, kawai in ka ga irin wannan kan ma wata yayi trading so 3,000 kuma yana da 100%. So wannan zaka iya ɗaukar sa, ko kuma ka ɗauki mai 99 ko mai 98 ko mai 95, duk wanda zaka iya ɗauka. So za mu iya ɗaukan wannan, sai ka taɓa wannan buy ɗin kamar haka. In ka taɓa wannan buy ɗin, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka zo nan wajen, gashi nan wajen da aka rubuta amount, sai ka saka. So amma kai $10 kake so ka saka. Amma a shawarce kawai idan mutum zai fara, kawai mutum ya fara 8,000 ko 7,500 ko 7,500 kawai. Ba wai ka tsaya kana cewa $10 ba ko dala wani abu. Kawai mutum ya sai dala na 8,000 kawai ma, mutum ya sai dala na 8,000 ko na 7,500. Mu bar shi a na 7,500 kawai. So misali kawai sai ka zo nan wajen inda aka rubuta enter amount, kawai sai ka rubuta 7,500. Misali gashi nan kawai, gashi nan 7,500 kawai za a baka $10.59. To kawai wannan is okay, na 7,500 ya fi. Za ka iya fara daga 7,500 kawai. Sai ka taɓa wannan buy with zero fee kamar haka. So kun ga na taɓa, yauwa. So idan ka taɓa, zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, farko abin da za ka fara yi shine za ka zo nan da aka rubuta chat kamar haka, sai ka taɓa. In ka taɓa, in ya buɗe, zai kawo ka a haka. Za ka ga wajen da za ka yi magana da wanda zai siyar ma da dala ɗin. To kun ga gashi nan yayi bayanin sa: "I don't reply to hi, hello, just proceed on the payment." Gashi nan duk bayanan sa, shi dokokinsa ne yake gaya maka, ce baya so ka tsaya kana mai wani hello, hello, hello. Kun gani, ga bayanin sa, yace kawai in za ka yi, ka yi proceed, ka je ka tura kuɗi ya biya ka. Nan kuma ya ce no third party payment, POS is not accepted, I won't release you do so. Bai yadda misali in ka je ka da ka buɗe wannan, ka je POS, ka je ka turo kuɗin tukunna, bai yadda ba. Kawai sai dai ka tura masa ta account ɗinka ta banki. Wannan ma ya ce remember only to mark as paid after payment. Kar ka manta in ka gama biya, ka tura mai a paid ɗin nan da ake dannawa. Wannan kuma ya ce leave a positive feedback and follow up and turn on notification. Kuma ya ce wannan shi ma ka bisa kuma ka buɗe notification. So gashi nan. So abin da za ka yi shine bayan ka gama karantawa, kawai sai ka zo nan, sai ka rubuta masa proceed. Kawai abin da ake so kenan.
Kawai wato kenan ka yarda da dokokinsa, kawai sai ka rubuta mata proceed, kawai sai ka taɓa nan wajen kamar haka. So in ka taɓa proceed, sai ka zo nan wajen. Bayan ka taɓa proceed ɗin nan, sai ka zo nan wajen, gashi nan da aka rubuta make payment ɗin nan, sai ka taɓa shi. So sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa make payment. So idan ka taɓa make payment, zai buɗe ma waje kamar haka. In ya buɗe ma waje kamar haka, kun ga sun kawo maka account number ɗinsa, gashi nan a nan wajen. Ebuka Vincent Udigwe, gashi nan, wannan shine bankin sa, wannan shine sunan bankin sa, Kuda Bank. To kawai sai ka copy ɗin wannan wallet, ka copy ɗin wannan account number ɗin, sai ka je app ɗin ka tura masa kuɗi, ka minimizing. In ka minimize haka, sai ka je cikin application ɗin ka tura masa kuɗin, ka tura masa kawai. In ka tura masa, ka mai transfer ɗinsa, in ka mai transfer, sai ka dawo nan ciki. Bayan ka je ka tura masa kuɗin, sai ka dawo nan ciki, sai ka zo ka taɓa wannan, gashi nan aka rubuta transfer notify seller. So but amma yanzu misali, idan bayan ka yi minimizing ka je ka tura masa kuɗi, da ka dawo sai ya ga cewar kana dawowa ya mai da kai baya, ya mai da kai baya, sai ga cewa kana dawowa ya mai da kai baya. So abin da za ka yi shine, idan ga irin wannan misali, ba ne misali. So idan ka dawo da kai baya kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka dawo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta wallet ɗin, sai ka ƙara komawa, sai ka zo nan wajen aka rubuta funding kamar haka. In ka taɓa inda aka rubuta funding, sai ka zo nan wajen, gashi inda aka rubuta P2P, gashi, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, so za ka ga alamar wani waje a haka ne, saboda ni merchant ne, shi sa ga wajen nan gashi ya min alamar wannan order ɗin tawa a nan take. Amma kai naka za ka ga wani waje a nan haka, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, wajen da aka rubuta pending payment, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa wajen da aka rubuta pending payment, zai kawo ka nan wajen, sai ka ƙara shiga. Kun ga gashi nan wajen. In ya kawo ka nan wajen, sai kai ƙasa, sai ka zo wajen da aka rubuta make payment kamar haka. Gashi nan, yauwa, to kun gani, kawai sai ka zo nan ka rubuta transfer notify seller. So kawai kana taɓa wannan transfer notify seller ɗin, za ka ga ya saka maka dollar ɗin. So ni already tunda ina bayani ina da dala a ciki, so kawai dai ina yin bayani ne akan yadda ake siya. So yanzu misali, bayan ka taɓa ya nuna maka done, za ka ga ya maka, za ka ga ya saka maka dalar, za ka ga ya maka done. So ni already ina so na gwadawa nake, so kawai zan yi cancel ɗin order ɗin. So kawai in za ka cancel ɗin order, in ka dawo baya, kawai ka zo nan wajen aka rubuta cancel, kawai sai ka taɓa shi kamar haka, kawai sai ka taɓa OK. In ka taɓa OK, za su tambaye ka me yasa, why do you want to cancel the order? Kawai sai ka taɓa I don't want to trade anymore, kawai kamar haka, kawai sai ka taɓa confirm cancellation. So kawai shikenan, in ka taɓa confirm cancellation, shikenan, za ka ga yayi. So amma ko kai ma in kana gwada, za ka iya gwadawa. Amma misali kai tunda siya za ka yi, kana danna wannan transfer notify seller ɗin nan, za ka ga ya kawo ka normal, ya kawo ka nan wajen. So za ka ga kuɗin $10 taka ta zo nan wajen. Gashi da wannan $126 ɗin nan tawa, za ka ga $10 ta shigo nan wajen. So idan ka ga $10 ta shigo nan wajen, me za ka fara yi? Farko abin da za ka fara yi shine, za ka mai da kuɗin su koma spot, saboda idan kai P2P, kuɗin suna cikin funding. Kuɗin suna cikin funding, so sai ka mai da su spot inda za ka yi trading. Haka zalika idan ka tashi yin withdraw, suna cikin spot, za ka kawo su funding, sai ka yi P2P, sai su koma account ɗinka na banki. So yanzu tunda dai already mun yi P2P sun zo funding, yanzu zan tura su daga funding ɗin zuwa spot. Na tura su spot, sai na yi trading ɗin, sai na fara trading yanzu yanzu. Yauwa, so gashi misali, gashi kuɗin suna cikin funding. So kawai in za ka yi transfer ɗin su ka mai da su funding, kawai sai ka taɓa wannan transfer ɗin kamar haka, sai ka taɓa. In ka taɓa transfer, kawai sai ka zo wajen da aka rubuta alamar Bitcoin ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan USDT ɗin. In ka taɓa USDT, kawai sai ka taɓa wannan, gashi nan, nan wajen adadin nawa kake so ka tura. In duka ne, kawai sai ka taɓa wannan max ɗin. Misali wannan max ɗin kamar haka, shikenan kawai. Daga in kuma akwai adadin da zaka sa, ka sai ka rubuta adadin nawa kake so ka sa a nan wajen, kawai sai ka taɓa wannan confirm transfer kamar haka. Yauwa, so kawai za a ga direct ya kai ka. Kun ga suka ce transfer successful. So za ku ga yanzu kuɗin sun fita daga can cikin nan cikin funding, sun dawo nan wajen spot. Ba su gana taɓa spot ɗin da shiga spot. Kun gan su nan, za ku gan su a nan cikin spot. Za ku gan sun yi appearing a nan cikin spot. Network ɗina ne yake rawa. So gashi nan kamar da kuke gani, sun yi appearing a cikin spot, ga su nan wajen. So tunda suka zo, tunda sun shigo cikin spot, abinda mutum zai shi ne, to yanzu ka san cewar kana so ka yi, zaka fara trading tunda sun riga sun zo cikin spot. So idan zaka yi trading, farko abinda zaka fara yi shine sai ka zo nan da aka rubuta market kamar haka. So idan ka zo nan wajen, sai ka tambaye kanka da me kake so ka yi trading, da Dogecoin ne kuma da Tron ko da Bitcoin ko kuma da XRP, duk wanda kake so ka yi da shi sai ka yi. So ni ina so na yi da Dogecoin.
Kwanaki na yi yadda ake da Tron, na yi yadda ake da XRP, na yi yadda ake da Bitcoin. So yanzu kuma zan yi yadda ake yi da Dogecoin. So kawai sai ka zo nan ka rubuta inda aka rubuta search coin ɗin nan, sai ka, sorry. Oh. So kawai sai ka zo nan wajen inda aka rubuta search ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta search, sai ka rubuta Doge. Misali gashi Doge USD USDT, gashi nan Doge USDT, za a gan shi, gashi nan ma ya fito, sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, abin da za ka yi shine in ka taɓa shi zai buɗe ma kamar haka. So bara ya gama buɗewa. So idan ya buɗe ma abu kamar haka, za ka ga wannan candlestick ne. Kamar yadda na faɗa a baya, wannan candlestick ɗin suna da amfani wajen idan mutum zai duba ya ga kasuwar ta kusa ɗauka ko kuma bata kusa ɗauka ba. So but amma kamar yadda na sha faɗa, ba wai lallai sai ka iya candlestick ba za ka iya wannan trading ɗin. Kawai za ka iya dinga faɗawa kai tsaye ko da baka duba candlestick ba. But amma candlestick zai ɗan taimaka maka wajen ka gane yanayin kasuwar ta kusa ɗauka, kuma ga yanayin yadda kasuwar take, ƙasa take ko sama. Kamar yadda aka sani, kana so za ka saita kasuwar a matsayin idan ta yi ƙasa ne ta sai maka Dogecoin, yadda kuma tana sai maka kuma za ka yi sauri ka siyar. So abin da za ka yi shine za ka duba wajen yanayin wannan chart ɗin, gashi nan kamar haka. Idan ka duba yanayin chart ɗin kamar haka, misali, kun gani wannan gashi nan, wannan yanayin candlestick ɗin gashi nan ya zo daga haka, ya zo haka, sai ya yi ƙasa. So wannan candlestick bari in ɗan yi zooming saboda a gane da kyau. Kamar yadda na yi bayani a baya, wannan jan shine na sell, wannan koren kuma shine na buy. So idan kuka duba za ku ga cewar idan yana kan kore zai kasuwa ta dinga yin sama, idan kuma yana kan ja kasuwa ta dinga yin ƙasa. So wannan candlestick ɗin suna taimakawa wajen mutum ya gane yanayin kasuwa ta kusa ɗauka ko bata kusa ɗauka ba. So amma ko baka da ilimin candlestick za ka iya yi. So amma za ka iya dubawa ka ga yanayin tafiyar. Kun ga yanzu kamar wannan gashi nan yana ɗan yin ƙasa, yana ɗan yin ƙasa, gashi nan kamar misali yana ɗan yin ƙasa. So duk dai gashi nan mutum zai iya duddubawa ya ga yanayin yadda tafiyar shi wannan candlestick ɗin yake. So in case wannan wa'annan layukan guda uku, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga wannan kamar ja ja ja, ga kamar yellow, ga kuma wannan moving average, wannan su ake cewa moving average. Wa'annan layukan su ake cewa moving average, su ne wanda suke ba direction ɗin kasuwa. In suka yi ƙasa, to kasuwa za ta yi ƙasa, in suka yi sama, kasuwa za ta yi sama. So za ka kuma wani lokacin wani ya hau kan wani. Yanzu kamar wannan, kun ga yadda wannan yellow yadda ya zo ya hau, ya danna, ya hau kan wannan ja ɗin ya yi ƙasa. To kasuwa kun gani ta yi ƙasa, kun gani ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. To yanzu kuma nan wajen gashi, idan har wannan zai ƙara yin sama haka, ya sama, to kasuwa za ta yi sama. In kuma ya ci gaba da yin ƙasa, kasuwa za ta yi ƙasa kenan. So wannan kawai dai karatu ne akan candlestick, wanda yawanci wanda suke da ilimi akan forex trading, yawanci su za su iya shi wannan candlestick ɗin. But amma ba lallai ba ne sai mutum ya iya candlestick zai iya wannan trading ɗin, amma za ka iya kaɗan iya saboda ka duba ga yanayin kasuwarka ta kusa ɗauka ko kuma bata kusa ɗauka ba. So a misali, ko da baka karanci candlestick ba, baka iya ba, za ka iya kawai kana zuwa nan wajen, kawai ka shiga wannan inda aka rubuta buy ɗin nan kamar haka, kawai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi zai kai ka inda za ka yi trading ɗin. So kamar yadda kuka gani, gashi nan ya kawo ni. So farko in ya kawo ka a nan wajen, kamar yadda nake faɗa, wajen nan, a nan wajen a nan ake trading ɗin. A nan ne mutum duk abin da yake in ya zo wajen nan ya dinga nutsuwa, saboda a nan wajen a nan ne mutum zai duba ya ga yanayin adadin kasuwar da yanayin adadin yadda a yanayin yadda zai shiga trading ɗin. So kawai abin da mutum zai yi shine farko idan ka shigo nan wajen, ka fara daga sama. Farko nan wajen ka duba ga me kake so ka trading da shi, shine a kai ko kuma ba shi ba ne a kai. Wannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Kun ga nan wajen gashi nan Doge USDT ne. To na tabbata eh, Doge USDT ne a nan wajen, kuma dama Doge nake so na yi. Nan wajen kuma buy ne ko sell nake so na yi. Ina so na yi buy. Ina so na yi buy. So idan ka tabbatar cewa buy kake so kai, sai ka tabbatar cewa yana kan buy. Kun ga yana kan buy kenan. Sai ka zo kuma nan ƙasa, limit. To in buy za ka yi, ana so dole a limit za ka bar shi. In kuma sell ne, za ka mai da shi market. To tunda buy ne, gashi nan yana kan limit. Wa'annan lambobin ga su nan, su ne a nan ake saita riba. A nan wajen ake saita riba. In dai baka saita wannan lambobin ba, ba kai babu riba. So abin da za ka yi da ake saita lambobin nan, na yi bayani a baya amma zan ƙara yin bayani.
Yadda ake saita lambobin nan shine, idan $10 ce da kai ko $20, za ka rage guda ɗaya. Idan $30 ce ko $40, za ka rage guda biyu. Idan $50 ne ko $60, za ka rage guda uku. Idan $70 ne ko $80, za ka rage guda huɗu. Idan $90 ne ko dala 5, za ka rage guda biyar. Idan $110 ne ko $120, za ka rage guda shida. Idan $130 ne ko 140, za ka rage guda bakwai. To duk dai a haka a haka a haka haka har dai adadin yanayin kuɗinka. So yanzu kun gani ina da $126. So guda nawa zan rage kenan? Zan rage guda shida. Zan rage guda shida. So but amma akwai wani abu, idan kana so ka ci saurin ɗauka shaf shaf, za ka iya, ina da $120, so a maimakon na rage guda shida, sai na ce kawai bari na rage guda huɗu saboda saurin ɗaukan min. So za ka iya wannan, ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Za ka iya ka ce, oh, kai kana so dai ka rage guda huɗu saboda ta saurin ɗauka, saboda yanayin yadda ka rage, yanayin ribar da za ka samu. So in kuɗinka suna da yawa, kamar sun kai daga kan $100 zuwa sama, za ka iya a maimakon ka rage dala, za ka iya a maimakon ka rage dala ɗaya, a maimakon ka rage guda ɗaya, sai ka rage guda, a maimakon ka rage guda biyar, sai ka rage guda huɗu. So za ka iya wannan. So ina fatan dai an gane bayanin da nake yi. So yanzu misali, tunda ina da $126, guda shida kenan zan rage. So kawai sai ka zo nan inda aka rubuta wannan lambobin, sai ka fara daga baya. Kun ga da kan 8 ɗin nan, 85360.1. So sai ka fara 853. To wannan 3 ɗin ta tsakiya, wannan ukun ta uku, in ka irgo daga nan 853, to wannan 3 ɗin da kuka gani za ka rage. To misali, tunda dai ni da $120, kun ga guda shida zan rage ko? Guda shida zan rage. So kenan zai koma 0.06. So yauwa, zan yi wani bayani. Kun ga yanzu kamar wannan lissafin kamar zai ɗan mun wahala. Kun ga misali, tunda wannan ukun, wannan uku ce ana so a maida, ana so a rage. Kun ga ɗaya zan rage, na san biyu za ta koma. In biyu zan rage, na san ɗaya za ta koma. To amma tunda ni guda shida zan rage fa, to me zan yi? So idan ka ga irin wannan misali, idan ka ga irin wannan, kawai abin da mutum zai yi shine za ka iya koma cikin calculator ka kawai ka yi lissafi, kawai ka zo ka buga shi a nan wajen. Ba sai ka wannan ba. In case ko da misali yanzu, misali kun ga zaka, idan misali ma ɗaya za ka rage kuma nan wajen zero ce. Kaga idan misali biyu ce a wajen, kaga za ka mai da ita ɗaya in ɗaya za ka rage kenan. In kuma ɗaya ce a wajen, za ka mai da ita zero. To idan kuma zero ce a wajen, kaga sai ka tunanin me za ka rage. So bara na ba da wani trick wanda kawai za ka iya amfani da shi. In ka gana ba sai ka ma iya ɗin tsayawa lissafa ba, kawai za ka iya amfani da calculator ka ka lissafa. To yanzu misali, bani lissafi da nawa. Yanzu misali, tunda ina so na rage guda shida, sai ka ɗauki wa'annan lambobin kamar haka, ka danne su misali kamar haka. Kun ga na danne su, kun ga sun mun, kawai sai ka taɓa copy. In ka taɓa copy, sai ka minimizing, ka je calculator ka. Yanzu misali, bani je calculator ta. So yau gashi na shigo calculator ta, sai ka danne haka, sai ka pasting. Kun ga na yi pasting lambobin kawai. To wa'annan lambobin sai kai minus. Idan guda ɗaya za ka rage, sai kai minus 100. Idan guda biyu za ka rage, sai kai minus 200. Idan guda uku za ka rage, sai kai minus 300. Idan guda biyar ne, minus 400. Idan guda shida ne, minus 600. Tunda na guda shida ne, kawai sai na ɗauko wannan lambobin, sai na taɓa wannan minus 600. So kun gani? A ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Sorry, lissafin da zan yi shine, bari na ɗan gyara. Abin da za ka yi shine wa'annan lambobin za ka ɗauka, babu ruwanka da zero zero ɗin nan, mantawa na yi, sorry. Wannan babu ruwanka da 0.00 ɗin nan, daga kan wannan shidar, daga kanta za ka ɗauka lambobin nan. Idan na Dogecoin ne kenan, lambobin nan za ka ɗauka, misali 6358. To sai ka yi haka, sai ka goge wannan zero kan ga haka, sai ka zo ka rubuta misali nan wajen, sai ka rubuta 600. Kun ga ya ba da 5758. To sai ka dawo da zero kan guda biyu wanda ka saka, dama 0.00 ne ko? To misali kun ga kenan sai ya kama 0.05758 misali. Gashi, sai ka zo nan wajen, sai ka zo nan wajen, gashi nan wajen lambobin, sai ka haka, sai ka goge su gaba ɗaya guda ɗaya, sai ka rubuta 0.05758 ne na tunanin ko 5758, yawwa. To kun gani, gashi nan, kun ga na rubuta. Kawai in ka rubuta haka, kawai sai ka zo ka taɓa 100 kamar haka, sai ka zo ka taɓa buy nan kamar haka. So za ku ga sun ce mun success, kun ga sun ce mun success. So a fahimta sosai, kawai in ka tashi babu ruwanka da wannan zero ɗin, zero kan nan, 0.00 ɗin, kawai tsoron lambobin za ka dinga ɗauka.
Tsuran lambobin za ka dinga ɗauka, daga baya sai ka dawo da zero ɗin inda suke a baya, tunda a baya suke. Kun kamar yadda na yi lambobin 0.06363, lambobin 0.06363 ne. To amma da na ɗauke su gaba ɗaya, da na yi copy ɗinsu haka, na danne su, na yi copy, na taɓa copy, da na shigo calculator ta kamar haka, na shigo calculator, da na yi pasting ɗinsu kamar haka, sai na goge 0.000 ɗin nan haka, sai na goge. In na goge, sai na zo nan wajen, sai na rubuta minus 600. Kun ga abin da ya bani. Tukuna sai na dawo da zero kan a bayan nan, dama a bayan suke, sai na dawo da su a baya, 0.05763. Ina fatan dai za a fahimci wannan lissafin nawa. So shine na sa ina na rubuta kamar yadda na rubuta, shine na rubuta 0.053 ɗin. So kun ga har kasuwar ta ɗaukan mun, kun ga har kasuwar ta ɗaukan mun. So wannan abu ne wanda ba wani abu ne mai wahala sosai mutum zai duba. To zarar kaga ta ɗaukan mun, tunda ta ɗaukan mun, kawai sai na shigo trade ɗin nan kamar haka. In na shigo trade, kawai sai na zo nan, sai na taɓa sell. Na taɓa sell, sai na zo wajen limit ɗin nan, sai na taɓa shi, sai na mai da shi market kamar haka. Kawai sai na zo nan, sai na taɓa 100, sai na zo na taɓa wannan sell ɗin. Kun ga shikenan, na sai da shi. So wannan haka mutum zai ne. Kun ga na sai da shi, sai na ƙara kuma shiga buy. In na ƙara shiga buy, sai na zo wajen market, sorry, sai na zo wajen market, sai na taɓa haka, sai na taɓa limit. Na taɓa limit, sai na ƙara shiga nan misali, sai na ƙara copy ɗin da danne wannan misali kamar haka, sai na taɓa copy. Na taɓa copy, sai na zo calculator ta misali kamar haka. In na zo nan wajen, sai na danne, sai na pasting, sai na yi minus 600, sorry, na manta, sai na cire zero kan nan misali kamar haka, sai na rubuta minus 600. Gashi nan, kawai sai na rubuta minus 600, kawai sai na dawo da wannan zero, sai zama 0.5757. So gashi nan, kawai sai na zo nan misali, sai na rubuta zai kama 0.05757. So kawai shikenan, sai na taɓa wannan 100 ɗin. Na taɓa 100, kawai sai na taɓa buy. Kun ga zai ce min success. Kun ga ya ce min success. Kun ga gashi nan wajen yana harba. So haka mutum zai ta yi, haka zaka yi ta yi, haka zaka yi ta yi, kana samun riba. So ina fatan dai za a fahimta sosai, ina fatan za a fahimta. So kar mutum ya ji kamar akwai wahala, ba wata wahala, in dai ka yi za ka gane. So yanzu zan je na yi withdraw, zan je na yi live withdrawal. Zan nuna yadda ake withdraw, kuma zan yi withdraw ɗin ma dai a gani a cikin bidiyon, a ga kuɗin sun shigo account ɗina na banki directly, insha Allahu rabbi. So wannan order ba na cancel ɗinta kawai, tunda misali nake. In za ka cancel, sai ka taɓa. Kuma yawwa, abin da na manta ban faɗa ba shine, in case idan mutum ya ga ta daɗe bata ɗaukan masa ba, kuma kamar misali a nan wajen candlestick ɗin, ba na shigo candlestick ɗin kamar haka. Yawwa, so gashi nan, in kuka ga cewa tana yin sama, kasuwa tana yin sama, kuma ta daɗe bata ɗaukar wa mutum ba, mutum zai iya ya cancel, ya ƙara shiga again, ya ƙara lissafa lambobin, ya ƙara shiga. Amma ka manta, in dai ka shiga, duk lokacin da zaka yi sai ka ƙara yin wannan lissafin, duk lokacin da zaka yi sai ka ƙara lissafi. Yanzu misali sai na ga kasuwa tana ta yin sama, ta ƙi ta zo ƙasa ɗauka, kawai sai na zo misali, sai ka zo, in ka ɗan yi back ɗin misali, ka zo nan ɗin, zaka iya ka ƙara ka taɓa wannan cancel ɗin misali kamar haka. Ka taɓa wannan cancel ɗin. In ka taɓa cancel, kawai sai ka ƙara, sai ka ƙara yin wani, sai ƙara shiga, ƙara yin wani, ƙara lissafa, ƙara yin wani. So zaka iya dinga yin haka in case, zaka iya yin haka, ba matsala bane wannan. So a yanzu next, abin da za ka bayan ka gama trading, kana so ka cire kuɗinka, so zan yi withdraw. So ni na so ne withdraw. Farko dama kuɗin suna cikin spot kamar yadda aka gani, ga su nan wajen suna cikin spot. So zan fara mai da su funding, sai na P2P shiga account na banki. So yanzu abin da zan yi shine, sai ka zo, in kana nan wajen cikin spot, sai ka taɓa wannan transfer ɗin kamar haka. In ka taɓa transfer, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan BTC ɗin kamar haka. Sai ka zo nan da aka rubuta USDT nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo nan, sai ka taɓa max da kake so ka siyar. In kuma akwai da kake so ka siyar, sai ka taɓa wannan, kai ka rubuta amount ɗin a nan wajen, sai ka taɓa wannan confirm transfer ɗin kamar haka. In ga sun ce mun transfer successful, so sun koma funding. In ka shigo nan wajen funding, za ku gansu a nan wajen, ga su nan a nan funding. Sai ka taɓa wannan da aka rubuta P2P kamar haka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo, bara ya buɗe, bari ya gama buɗewa. Service ɗina ne yake aka baya buɗe. Yauwa, so gashi nan ya buɗe. So tunda ya buɗe, sai ka tambaye kanka me kake so ka yi, buy ne ko sell? A yanzu na gama trading ne kuma ina so na cire kuɗina, to sell kenan zan yi, siyarwa. Sai ka taɓa wannan sell ɗin kamar haka. In ka taɓa sell, za su kawo maka duk yanayin za ku gani. Kun ga gashi, ni kuɗin nan nawa dala 120 ne da shida da ɗan wani abu. So Nan kuma gashi wannan ya ce da kan dubu, ni yanzu dala 120 nan tawa ba ta fi 80,000 ba ko 90,000 haka dai. So amma kuma misali shi wannan kun ga ya ce daga kan miliyan 15 zuwa miliyan 50. Wannan kuma ya ce daga kan dubu miliyan 7 zuwa miliyan. So kawai sai ka taɓa wajen filter ɗin saboda a kawo maka wanda adadin wanda kuɗinka suke ciki. Sai ka taɓa wannan filter ɗin, ka taɓa filter ɗin kamar haka. To za ka iya lissafa in case misali kana so ka gane cewar kuɗinka nawa ne za su kai. Sai ka lissafa, sai ka ga akan nawa dala take. Dala tana kan 7,000 da naira 5. To misali sai ka shigo calculator ka misali kamar haka. Dala 700.5, sai ka yi times ina dala 126 misali, kun ga 88,000. To kawai sai ka zo nan wajen ɗin kawai misali in ka yi minimize, in ka zo nan wajen, sai ka zo nan wajen da aka rubuta filter, sai ka zo nan wajen ka rubuta 88,000 saboda a kawo ma wa'anda za ka iya samu a ciki. So sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. Yauwa, so in ka taɓa confirm, direct za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Amma kar a manta, kan ga wani kun ga yana kan buy sell ɗin nan, sai ka taɓa sell. Kun ga ka taɓa sell ya dawo kan sell. To kun gan shi kamar haka. So sai ka duba ga wanne ne yayi trading da yawa. Kun ga wannan yayi trading ɗari dubu biyar, 5,585. Wannan kuma yayi so 4,919. So kun ga duk gasu nan dai, sai ka zaɓi wanda za ka zaɓa. So ana so mutum ya zaɓi mai yawan percentage. So zan iya zaɓar wannan yana da yawan percentage, sai kawai ka taɓa wannan sell ɗin kamar haka. Ok, ya ce sun ce ad has been updated. So kawai ba na ƙara duba wani. So zan iya duba, zan iya ma ɗaukar wannan mai 93 ɗin nan. Zan iya ɗaukar wannan mai 93% ɗin nan. Kawai sai ka taɓa wannan misali kamar haka. So kun ga ya kawo ni nan wajen, sai ka zo nan wajen sai ka taɓa adadin duka ne kawai, sai ka taɓa wannan all ɗin kamar haka. Sai ka taɓa all. Kawai kun ga sun ce 88,972. Kawai sai ka taɓa wannan sell with zero fee. Sorry, kun ga na manta ban saka account number ba. Nan wajen da aka rubuta select payment method, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, zai kawo ka waje kamar haka. In baka sa account number ba, sai ka taɓa nan wajen, ka taɓa add account ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa add. To wurin na riga na ɗora account number, sai kawai sai ina so ya shiga cikin Access Bank ina, sai in taɓa wannan Access Bank ɗin kamar haka. Na taɓa shi, kawai sai na taɓa wannan sell with zero fee ɗin kamar haka. So bara mu ga. Sun ce ad has been updated saboda wani lokacin in baka yi sauri ba yana abun yana refreshing ne. So bara na ƙara komawa na nemo wani. In ya nuna maka kawai sai ka je ka nemo wani. So bara na nemo wannan Kingsley 49 ɗin, kawai sai ka taɓa sell. Wani lokacin dai baka yi sauri ba za su yi ƙara updating, sai ka ƙara nuna. To gashi nan, sai ka taɓa wannan all ɗin kamar haka. Nan wajen inda aka rubuta select a payment method, sai ka taɓa haka. So ina so kuɗin su shiga Access Bank ina, gashi nan kamar haka, sai na taɓa Access, sai na zo nan wajen. Kun ga adadin kuɗin da na samu 88,970. Sai ka taɓa wannan sell with zero fee. Misali, yauwa, so za ku ga ya kawo ku waje kamar haka. So in ya kawo ku waje kamar haka, kun ga na placing order. Kawai abin da zaka fara, sai ka zo nan da aka rubuta alamar chat, sai ka taɓa shi kamar haka. Yau kun ga suka ce "I don't pay kobo due to CBN wahala. Always know that you are only one I pay with kaza kaza kaza." To duk karanta bayanan sun ya ce ba zai biya ka kobo kobo ba. Kawai iya naira ɗin zai biya. Kun ga tunda da ɗigo kaza ne, to ba zai biya ka ɗigonne ba. Kuma ya ce "Payment also come from my business account." Ga account number da za a gani. Ya ce "Drop your phone number for easy." Kawai sai ya ce na ajiye lambar wayata, sai na rubuta lambar wayata, gashi nan misali 08148468171. So kawai in dai na haka, sai na taɓa wannan kibiyar haka, sai kuma ka zo ka taɓa masa ka rubuta proceed a nan wajen. Sai ka rubuta proceed kamar haka. So kawai sai ka taɓa kamar haka. So shikenan ka tura masa. So yanzu gashi nan na tura masa. So kawai zaka jira shi ya saki dalar. So yanzu kawai zan jira shi nan da anjima kaɗan zai saka mun dalar. Amma kar mutum ya sake ya je ya saki masa dala bai ga kuɗi ya shigo account ɗinsa ba. Sai ka tabbatar cewa kuɗi sun shigo account ɗinka na banki confirm. Ka duba application ka gansu, ka tabbatar cewa gangan sun shigo suna wajen ka, tukunna zaka taɓa shi, tukunna zaka saka masa dala. So yanzu zan jira shi na tabbatar da cewa kuɗi sun shigo. Sai na duba na tabbatar cewa kuɗi sun shigo tukunna zan danna masa, zan saka masa. So bari na jira kuɗin su shigo, shine yadda ake sakin dala ɗin. So yanzu ina jiran shi kuɗin su shigo. So ba na jira kuɗin su. Alhamdulillah, so gashi nan kamar da kuke gani, kuɗin sun shigo a account ɗina na banki. Gashi nan ya turo min 88,970. So wannan su ne kuɗaɗen da ya turo min, ga su nan 88,970. So su ne kuɗin da ya turo min. So gashi nan, wane suna ne? Gashi nan sunan da ya turo min, Kingsley Mokunwe transfer from, gashi nan dai. So wannan shine sunansa. So zaka iya duba ƙara tabbatar da cewa wai shine ya turo maka kuma dai wani ne daban. Sai ka duba sunan. Kun ga kamar yadda kuka ga sunan misali, gashi nan dama sunan a jiki. Mutum zai iya duba wannan sunan. Kun ga nan suka ce real name ɗinsa Kingsley gashi nan Kingsley Mukonye, gashi nan Kingsley Mukonye. So na tabbatar da cewar sunan ne, gashi nan na ƙara dubawa ma, Kingsley Mukonwe. So gashi na tabbatar da sunan. To yanzu zan je na saka masa dala, tunda na tabbatar da cewa na ga alert, dan gaskiya na ga alert ya shigo, kuma nan gashi nan kuɗin sun shigo. So bari na je na saka masa dalar yanzu. So kawai bari na je na saka masa dalar, sai ka ɗan yi minimizing. In ka zo nan wajen, sai ka zo in za ka saka masa dalar, sai ka rubuta wannan payment receipt ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ƙasa. Gashi network ɗin ne fa yake mun a baya, ina zuwa. Ba ɗan yi back. Bara na koma misali. Yawwa, so misali, yawwa, so gashi, sai ka taɓa wannan please release ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan payment receipt ɗin kamar haka. Yawwa, in ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan I have not received, sorry, kun ga suka ce ga "I have not received payments from the buyer. I have received the correct amount payment." To kun ga kenan tunda ka kuɗin, sai ka taɓa wannan na biyun, zaka taɓa kamar haka. Kun gani? Sai ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. So in ka taɓa confirm, za su nuna maka send code, sai ka taɓa send code ɗin nan. Ka taɓa send code, to za su turo ma code ɗin da zaka saka. So ba su turo code ɗin. Ga nan sun turo code ɗin. So kawai sai ka saka code ɗin a nan wajen, ka danne haka, ka pasting, kawai sai ka taɓa submit. Kana taɓa submit, za su nuna maka cewar, kun ga sun nuna cewar na saki dala, gashi nan. Gashi nan, kun ga cewar sun ce successful. Sai ka taɓa wannan done ɗin. Za ka iya taɓa mai wannan positive ɗin kamar haka. In ka taɓa mai, kawai sai ka taɓa wannan done ɗin kamar haka misali. Yawwa, so shikenan. Kun ga suka ce "Order completed successfully." Kun ga gashi nan wajen na yi order successfully, kuɗi sun shigo account na banki, kuma na saka masa dala. So wannan shine bayanai kamar da kuka gani. Insha Allah na san idan mutum ya bi bayanan dalla dalla zai fahimta sosai. Kuma insha Allah zan dinga ci gaba da ƙoƙari ina yin bidiyo akan wannan trading ɗin, saboda mutane da yawa suna son trading ɗin, amma wasu ba sa da ilimi sosai. So dan Allah ne dai shawarar da zan bayar shi, duk lokacin da na yi bidiyo na wannan trading ɗin, mutum ya yi ƙoƙari ya dinga kallon shi daga farkon sa har ƙarshe, saboda akwai sababbin ilimi da nake yi akan kowane bidiyo. Akwai sabon abu da sai a sabon bidiyo nake fito da shi na shi wannan. So za ku ga ina ta ƙoƙari ina ta yin bidiyo akan wannan trading. Ina tunanin na yi bidiyo yanzu wannan kusan shine na uku ko na huɗu akan wannan trading ɗin. So ina fatan za a fahimta sosai, kuma ina fatan za a ci gaba da bibiyar wannan bidiyo akan wannan trading. Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Kuma duk wanda baya cikin VIP group ɗin ya yi ƙoƙari ya shiga VIP group saboda samun.